Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. A yau za mu saurari ainihin bayani ne mai mahimmanci daga bakin Sheikh Haris Jos, inda yake jawo hankalin al'umma na duniya gaba ɗaya, musamman ma masu bin addini irin na Musulunci, akan su farga akan irin wannan bala'o'i da muke ciki. Ba kowa ne ya jawo ba, mu ne muka jawo wannan abu da hannayenmu saboda ababen da muke aikatawa. Sheikh Haris Jos ya jawo hankali kuma ya kawo misalai da bayanai masu matuƙar ratsa ainihin zukatan al'umma. Kada in ja mu da nisa, bari mu ji irin bayanin da malam yayi, da fata idan muka ji kuma za mu kiyaye, za mu gyara.
Abin da muke ciki kullum, wannan waƙiyoyi da suka fara mana abu ne fa wanda za mu dawo kai mu lura. Da yawan mutane har yanzu ga illoli na cikin mun kasa ganewa, muna neman abun a nesa. Idan mutum ya yi adalci, wa man nazara bi aini insafin yara anna hadal bala, wannan bala'i da Allah ya turo mana, to fa a dalilin mu ne. Misali, Allah bai baka arziki ba, bai baka arziki, an sa misali miliyan 1 ne bai kai da 100,000 ba, ko da 100,000 misali a ce zakka, kana cire zakkan? Ba ka yi cire zakkan ba, amma Allah ne ya ce ka yi. Wannan sabawa Allah ne ko bin Allah ne? Sannan mutane nawa ne kai daga ciki Allah bai baka lafiya ba? Da Allah ya baka lafiya bai ce ka kame da lafiyanka ba? Kamewanka da lafiyar ita ce zai sa ka bi Allah. Idan ka saba ka koma ka zamo fasiki, mazinaci, ka yi zina da 'ya'yan mutane, ka yi zina da matan mutane, wannan bai zamo tsokanan Allah ba, ba taka Allah ba ne? Matan aure wanda suke fita suke fasikanci, wanda suka ɗauke shi ba komai ba don neman duniya, wannan ba tsokanan Allah ba ne? Kuma ba a yi. Bai kai halin da ake ciki a yanzu, mutane sun sani 'yan luwaɗi yanzu suka yawaita a cikin duniya a yanzu, a anguwa, a gidaje, ba san su ba, da shi suke neman dukiya. Wannan ba taka Allah ba ne? Allah zai bari? Wanda Allah ya bashi ilimi, yanzu mafiya yawa aiki da ake da addini, mafiya yawa ba ci da addini ba ne. Mutum zai nemi abu da niyyar zai yi wa addini, an bashi, ana ganin shi kamar kanin annabi, amma yana nema ne wa kansa, ko ya tara wa kansa, ya tara a cikin account ɗinsa, daga shi sai 'ya'yansa, amma ya faɗa wa mutane cewa zai yi wa Allah aiki ne. Wayannan duk ba tsokanan Allah ba ne? Allah zai bari? Ya kai ga shi an ce mutane masu sabon Allah, mu misali a cikinmu akwai wa'inda mu kanmu muna irin namu sabon Allah, akwai wa'inda yake bayyana, akwai wanda Allah ya suturce mutum. Shin mutum bai san abin da yake yi ba na sabon Allah? Masala, ina ƙarya na sani, ina zalunci na sani, wannan na san ni ina yi. To me yasa muke cire wannan illan gaba ki muke kallon wani? Malamai su ake tsammanin gaskiya a wajensu. Ina ce bin 'yan siyasa suke ko bin masu kuɗi suke, su nuna musu za su yi aiki na Allah, in an ba su kuɗin su danne, in mutumin ya yi musu magana su mara sharri ko su mara kafet. Wannan Allah zai bar wannan? Mutumin da ya bi ka dan Allah, kai kuma kana da wata manufa a kai, shi ya maka dan Allah ne, kai ka tafi da wannan manufa. Shin wa'annan duk gaba ki ɗaya ba ni'ima ba ne aka mai da shi kafirci? Ba Allah ne ya mana ni'ima aka mai da shi kafirci ba? Duk wanda ya saba wa Allah wannan kujeran, Allah zai bar wannan? Allah ce ya ji. Gashi an kai misali almajirai da ake ibe su, wanda suke murna a cikin ibe almajirai. Shin wa'annan almajiran da suke yi, idan ka kadarta cewa ba su da amfani ne, suna da amfani. Amfanin su shine sabon Allah da muke yi, su suke bin ka kusa da kusa, su zo su taimake ka, su ɗauki kayan ka su tafi da shi lahira. Idan aka ce ba sa nan, za ka iya yin aikin alherin? Sun bi ka ma ya kai da su, sun bi ka su taimake ka ma ka zage su, ba dan ciyar da wa'annan yaran ba da kake gani. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laulal ibadu ruk'un wa subyatu rudda'un wal bahaimu rudda'un lasubba alaikum azaban awja'u.
Ba dan masu yin nafila cikin dare ba, ba dan wa'annan ƙananan yara da kuke gani wanda ake shayar da su, ake ciyar da su ba, ba dan dabbobi da suke daji cikin duhu ba, ba suke shan ruwa da abinci a daji ba, ba dan su ban ji manzo Allah. Allah ce zan saukar muku da azaba kamar saukar ruwan sama. Zan saukar muku da azaba kamar saukar ruwan sama, azaban sabban, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan saboda su ake daukewa. To gashi nan an kai, akwai wanda ake kiran sa wai shugaban mulhidawa ma, wanda ga abin da yake yi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana samun masu goyon bayan sa wanda suke daure musu gindi. Shin abubuwan da Boko Haram suke yi kana ganin addini ne? Shin abun da wanda suke cikin gidan ɗariƙa wanda ake kiransu dan hakika wanda suke yi, kana tsammanin addini ne? Waɗansu ne suke ɗaukar nauyin su fa suke yi da wannan sunan dan a takali Ubangiji, a takali manzo Allah. Allah kuma alƙawari ne ba a taɓa Annabi Muhammad ya bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law kana huwa ala qaidil hayat, alƙawari ne ba wanda ya taɓa sai taɓa Allah manzon Allah ya bari. To kana ganin cewa Allah zai bar wannan ko da ba manzon Allah, Allah ayyana wannan Allah baya bari. Shi yasa duk abubuwan da muka yi, in muka duba wayannan abubuwa ya game ko ina irin wayannan bala'o'in zahiri da baɗini, an sani ko an yarda ko ba a yarda ba, an san wayannan abubuwan da na faɗa abubuwa ne ke faruwa. An san yawancin yara matasa wanda suka kai level ɗin balaga ba sa ma ibada. An san mata ba sa ibada. An san aure yanzu ana ɗiban 'yan mata ne a je wani cocktail party wanda fasikanci ake yi, kuma an sani gida gida sun yarda da wa'annan. Duk wa'annan fa sun amsa su musulmai ne. Allah zai bari? Wallahi Allah ba zai bari ba. Wallahi Allah ba zai bari ba. To idan Allah bai bari ba, ko in ya tashi shi kuma Allah, inna akhazahu idza akhadha lam yaflita. Idan Ubangiji ya tashi riko, to in ya kama fa sai an ji jiki. Saboda haka zai watsu. Har yanzu akwai waɗanda fa suke fita da sunan musulmai su fita cocktail party na fasikanci ne, ‘ya'yan musulmai ne da giya da mata, duk abin da ake yi za a yi. Wayewa ne, iyaye mata sun sani, wasu mazajen sun sani, matan sun fi ƙarfin su ko mazan sun zamo je kana yi ka ana yi, amma fa duk kullun laifinsu Buhari ne, a'a Lalong ne, a'a gwamnan Kano ne, gwamnan Kaduna ne, a shikenan, ko kuma ka zaɓo na suka jefa musu. Baitin nan na baya, nalumu zamanuna wal aibu fina wa mali zamanuna aibun siwana. Muna zargin zamanin mu amma aibin na cikin mu ne, mu ne ainihin bala'i. Wa mali zamanuna aibun, zamani ba shi da aibi, domin az-zamanu huwa daharu, ad-daharu huwa Allah. Saboda haka duk wani abun da ya faru, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah madaukakin sarki idan aka yi iya shege, aka yi iya shege, to zai bar ku, zai ba ku dama, amma fa ya ce maka inna rabbaka labil mirsadi. Akwai makama, akwai madakata, za a haɗu, duk tsiyanka dai za a haɗu. To in aka zo ba fa sai an je lahira ba, a duniya za a yi wasan kura da mutane. An kai wannan level din na wasan kura da mutane, gashi an ɗimauta mutane, kowa ya yarda. Me ya kamata? Anibu ila rabbikum, sai mu koma wajen Ubangijinmu. Abinda Ubangiji yake cewa, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wallahu shakirun alim. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, me Allah zai aikata in yanku azaba? In shakartum wa amantum, idan kun gode ni'imar da na muku, kun gode mata, kun bi abin da na sa ku, to me zan yi, me zan yi da yi muku azaba, in ji Allah. In shakartum wa amantum, in kun gode, ma yaf'alu Allahu bi azabikum, me Allah zai yi muku azaba? Yin azaba a wajen Allah shine burgewa? Shi a yi maka azaba ba burgewa ba ne. Kai ne in ka kafirce da ni'iman da Allah ya yi maka, to shikenan burgewa ne wajen Rabbul Izzati, Ubangiji ya dawo da kai ya yi maka abin da kuma kai ma ba za ka ji daɗi ba. Tunda ka yi irin naka, Ubangiji zai maka irin nashi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mutane ya kamata mu koma zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu yawaita istighfari, kuma mu yi amfani da wannan dama. In yayi wanda yake da hannu a kai ya sa yaransa su dinga istighfari, yana istighfari, yaran suna istighfari, Wannan nau'in bala'in idan za a yi kwana 10 ne a ɗauke mana, a kwana 3 sai a ɗauke. Idan ana nufin a yi kwana 3 ne, a kwana 1 sai a ɗauke. Idan ana nufin kwana 1 ne, idan istighfari sai Allah ya dube ma awa 1 sai ya ɗauke. Domin shi bala'i a wajen Allah kamar karnuka ne Allah ya saka cikin al'umma, kuma dama bala'i siffan karnuka ne. To idan Allah yana son ya ji tausayin ku, idan kuka kai mar kuka sai a cire wa karnukan haƙora. Ga bala'in a cikin ku amma ba zai tasiri ba. Ma'ana a sako bala'in yana yawo, idan kare ba shi da haƙori da shi da akuya ai duk ɗaya ne. Za ka ji tsoronsa? Ba za ka ji tsoronsa ba. To tuba ne yake sa ga bala'in a cikin ku a bar karen ba haƙori. Saboda haka mu koma zuwa ga Allah wajen tuba, kuma mu tabbatar da cewa mu ne muka har gobe har yanzu akwai wanda yanzu suna zaune ma zagin gwamnati suke yi, akwai wanda yanzu suna zaune tunanin da shi saba wa Allah ne, akwai wanda suna tunanin Allah ya kai mu dare ne, wanda a yanzu tunanin kenan. To wannan duk a ce kuma an tattara an nemi waɗansu ana ta makalama, a ce kana zunubi a kanka amma baka ganin zunubi a kan kana gani akan wani ne, bai yiwu ba. Wannan gaskiya lamari, mu dawo mu tuba zuwa ga Ubangijinmu wanda ya ga dama. Idan mutum yana ganin tashin karan hancinsa ya kai ba zai tuba ba, bai kai Fir'auna ba, bai kai Fir'auna ba. Ina Fir'auna, ina Hamana, ina Namaruzu, ina su Kan'ana, ina sauran duk waɗanda suke jin su waɗansu ne a duniya, wanda suka ji duniyar taƙi, sun samu duniyar kuma sun yi abin da suke so a duniya, ƙarshen sa fa bai yi ba. Kai babu wani abin da mutum zai zamo in yana da hankali. Duk duniya ba wanda baya son mutuwa kamar bai Yahudi. Haka Allah ya ce mana, wala yatamannawna al-mauta abadan, ba za su yi burin mutuwa ba har abada, saboda sun sani bima kanu yaksibuna, saboda abin da suke aikatawa ne. To babu wanda yake son mutuwa, amma ba Yahudi ya yarda ko a fim yana nuna maka boss baya ƙarshe mai kyau, boss baya ƙarshe mai kyau. Duk bala'i zai yi bala'in sai da yake so, amma ƙarshe za ka ga cewa ya wadakanta. To ashe kenan ana nuna maka ko ba komai idan kai iskancin da za ka yi kana ganin kana da dama, to sai a ga me ƙarshen ka. Dama al'amru laysa fil awaili wal amru fil awaqib, lamari ba farko ba, ƙarshe ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya tsayar da mu kan daidai.
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba kai kaɗai ba, al'umma da dama sukan jawo hankalin al'umma, wato jama'a, domin a gyara halaye, tun daga ainihin ni da nake magana da kuma ku da kuke kallo. To ya kamata kowa ya san irin saɓon da yake tsakanin shi da Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara. Muna fata Allah ya yaye mana wannan bala'i da muke ciki. Amin summa amin. Muna kuma godiya da ake kallon Salinga TV 1, ana subscribing, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske. Kasance kuma da wani shiri ainihin na gaba.